Idan mace ta rabu da wani saboda kai, kai ma za ta rabu da kai in wani wanda ya fi ka ya zo. You understand? Wannan yarinya an sa mata date ɗin aurenta da wani. Kwatsam sai ka zo kana son ta, sai ta ce ba ta son wanda zai aure ta, kai yanzu kai take so. To ya kamata ka zama mai tunani, mai wayo cewa me yasa wannan gayen ya jima da ita, sun fahimci juna, ya kashe mata kuɗi, ya yi haƙuri da ita, yanzu an zo maganar aure, dom ta yi dumping ɗin shi, ta rabu da shi, yanzu kai take so. Ya kamata ka zama mai tunani, ya ka zama mai wayo cewa wannan yarinyar ba za ta yi riƙe amana ba. Wannan yarinyar ya kamata ka gane cewa ba za ka yarda da ita ba. Saboda me? Saboda bata da aji. Ajin shine wanda ya zo gunta ta nuna mishi cewa tana da saurayi. You understand? Ba za ta iya cin amanan shi ba. Ta yarda da shi saboda me? Ya yi haƙuri da ita, ya kashe mata kuɗi, ya ɓata mata lokaci. You understand? Ya kamata matan da za ka aura ka zama kana da sense of understanding tsakanin kai da ita. Ka samu yadda cewa wannan yarinyar na yadda da ita, cewa ko da wani ya zo ba a samun ta da sauƙi. Shi yasa na ce ka fahimci dalilin da ya sa mata suke jan aji. Mace tana jan aji ne ba don wani abu ba, saboda ka daraja ta, ka ɗauke ta da muhimmanci. Ka ɗauka cewa wannan yarinyar ta fito gidan tarbiyya ne kuma za ta riƙe maka amana kuma ba za a same ta da sauƙi ba. Shine dalili. Amma haka kawai wannan tana da rawan ido, kawai aurenta ya kusa ko kuma an ba da ita, kawai shikenan ka zo gunta ta ce ta barka ta zo gunka. To haka zalika in wani ya zo ma gunta wanda ya fi ka, haka za ta yi dumping ɗinka, ta rabu da kai, ta koma tana soyayya da shi. Ka zama mai wayo, ka zama mai hankali cewa kar ka yadda, kar ka taɓa yadda da yarinyar da ka ce kana son ta kuma lalle tana da saurayi da za ta aura kuma ta ce ba ta son shi, ta ce kai yanzu take so. Wallahi kai ka fi kowa farin jini ne? Kai kana ce ka fi kowa farin jini ne? Ba wanda ka fi shi farin jini. Wallahi tallahi ya kamata ka gane cewa ka gane yanayin yadda macen da za ka yarda da ita, wanda za ka ba ta amana in ka aura. Ya za ka yi alfahari da macen da kawai ka zo ka same ta ne za ta yi aure ko kuma an ba da ita, haka kawai sai ka ƙwace ta? Ya za ka yarda da ita? Wallahi ba za ka yarda da ita ba. Za ka ringa tunanin cewa tana son ka ne saboda wani abu, saboda ka fi shi, ba wai saboda Allah ba. Za ka fara shakku a kanta in ba kana da wannan abun ba. You understand? Yanda ka same ta sauƙi, za ka yi tunanin cewa kowa ma zai same ta da sauƙi. Duk abun da yake da sauƙi bai da me, bai da daraja. Duk abun da ka same shi da sauƙi ba za ka daraja shi ba. Haka abu. So duk macen da ka same ta tana da wani wanda za ta aura, ya kamata ka zama very worried. You understand? Ka gane cewa a'a, in dai ta ba da kai ta nuna cewa za a yi soyayyan, kai kuma ka ja baya. Duk macen da ka zo ka same ta, ka yi respecting ɗin macen da ka zo ka same ta, ta ce maka tana da saurayi. A'a, ita tana da saurayi. Wallahi idan ta zo ta rabu da wannan saurayin, ka je ka neme ta, za ta riƙe amana. Za ku fahimci juna da ita. Amma duk macen da taɓa yin alfahari da macen da ka zo ka same ta cikin sauƙi, kar ka taɓa yin alfahari da ita. Wannan macen, irin wannan macen ba irin macen da za ka yi alfahari da ita ba ne. Ba irin macen da za ka yarda da ita ba ne. Kar ka yarda da ita. Ka zo ka same ta da sauƙi, a'a, kar ka yi alfahari da ita. Kar ka ce ma ka samu mata, a'a, kar ka yi alfahari da ita.